Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 89. A inda za mu ji cewa saura ƙiris a tsagaita wuta na tsawon wato wata guda bisa yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Hamas da ainihin Isra'ila. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine abin da yake faruwa a jihar Plateau a garin Mangu, inda za mu ji yadda aka yi wa al'ummar musulmai kisan gilla, an kashe kusan mutum 100 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda mafi yawa daga cikin waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara, kamar dai yadda ake mana duk ko'ina a ƙasashen duniya. Haka maƙiya musulunci suke tsangwamar mu, suke kashe mu ba tare da haƙƙi ba. Abin takaici, kamar yadda Larabawa na Gabas ta Tsakiya suka sa ido ake kashe Falasɗinawa, haka mu kuma gwamnoninmu na Arewa suka sa ido wasu ƙabilu 'yan tsirari waɗanda ba su ke da rinjaye ba suke kashe al'ummar Hausa Fulani a jihar Plateau. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Amma bari kai tsaye mu fara da wannan labarin maras daɗi wanda ya faru a jihar Plateau. An wayi gari tun daga jiya a jihar Plateau wani mummunan rikici ya ƙara ƙamari, domin rikici ne da ba za a ce ya fara daga jiya ba, domin tsawon rikici ne da yakan tashi lokaci bayan lokaci tsakanin al'ummar musulmai da ainihin wasu ƙabilu daga cikin Kiristoci mazauna wannan yankin, wataƙila da haɗin gwiwar wasu daga cikin maguzawa. To wannan rikici ya ɓarke kuma ya ƙazanta, wanda hakan ya bayu ga an ƙona masallatai, an ce an ƙona masallatai sun fi 10, gidaje, makarantu, sannan kuma an kashe mana mutane tsakanin mata da ƙananan yara kusan kimanin mutum 100. Ana ta tsokaci akan wannan lamari. Na ga wani rubutu da Abu Raihanatu Assalafi Gombe ya yi, ya ɗau hankalina, inda ya rubutu mai taken "An yi wa musulmai mafi munin ta'addanci a garin Mangu", inda ya ce an wayi gari jiya Talata wasu dakarun maƙiya addinin musulunci wanda suka samu ɗaurin gindi da goyon baya daga gwamnatin jihar Plateau, wanda suke kira da Operation Rainbow, sun ƙaddamar da harin ta'addanci akan al'ummar musulmai da ke garin Mangu. Zuwa yanzu haka da nake wannan rubutu, an tattara gawawwakin 'yan uwa musulmi da aka kashe guda 96, sannan an ƙone masallatai guda 10, har da babban masallacin Juma'a na ƙungiyar Izala da ke bakin gidan sarki, a bakin gidan sarkin Mangu, an ƙone shi ƙurmus. Ba su tsaya a nan ba, sun ƙone manyan makarantun musulmai guda biyu da ke garin Mangu, wato Audi Musa Memorial Academy da Arewa Model Primary School. Gidajen musulmai kuma da aka ƙone ba su da adadi har zuwa yanzu. An yi wannan ta'addanci bayan gwamnatin jihar Plateau, a gwamnan jihar Plateau ya ayyana dokar ta ɓaci na tsawon awanni 24, amma haka aka ƙyale Operation Rainbow suka zo suka yi wa musulmai ta'addanci. A taƙaice dai 'yan sa kai su ne suka yi wannan ta'addancin. 'Yan sa kai ga su nan, ƙungiyoyi ne waɗanda suke ba na gwamnati ba, gwamnati ta ba su dama, ga irin ɓarnar da suke akan al'ummar musulmai ana ji ana gani. Ya ci gaba da cewa a bayanin da gwamnan Plateau ya yi, ba shakka bai faɗi gaskiyar abin da ya faru ba. Tsakani da Allah ya kamata gwamnatin Muslim Muslim ticket ta yi wani abu. Wannan shine karo na huɗu da ake yi wa musulmi harin ta'addanci a garin Mangu da nufin kawar da dukkan musulmai daga garin. Malamai da kuka sa a aka zaɓi gwamnatin Muslim Muslim ticket, amana ne akan ku, ku fito ku yi magana, wataƙila za su saurare ku su ɗauki matakin da ya dace. Mu abin da muke cewa, Najeriya ƙasar mu ce, kowa na da ‘yancin ya rayu ya yi addinin da ya ga dama ba tare da ana cutar da shi ba. Uwa uba musulmai ne suka kafa wannan gwamnatin, mun yi tsammanin za a ba wa musulmai muhimmanci, sai muka ga akasin haka. To wannan cin amana ne da butulci. Ya Allah ka isar mana. Rubutawa Abdulhamid Musa Ibrahim El Kishki. Haka na ci karo da wannan rubutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka wannan musiba ce babba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana da ita, ya mana maganin azzalumai. Bayan wannan rubutu na sake cin karo da wani takaitaccen bidiyo inda wani dan uwa ya aika da sako ga hukuma game da abin da yake faruwa a garin Mangu. Daga dai saƙonni ne na zabarar da gwamnati akan ta ɗauki matakin da ya dace akan azzaluman da ke yin wannan ta'addanci.
Billahi minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. A game da abubuwan da suke faruwa yanzun nan presently a nan cikin garin Mangu, wanda Operation Rainbow suke ta shiga suna ƙoƙƙona ma mutanenmu gidaje, ana ƙona masallatayya, ana ƙona makarantu, yanzun nan haka ana kai. Wanda na farko akwai sakacin gwamnati a ciki, sannan abin akwai lauje a cikin naɗi.
Saboda haka muna kiran gaggawa ga gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙari ta shiga cikin wannan lamari. Idan ba ta shiga cikin wannan lamari ba, ba a san inda zai tsaya ba. Saboda haka wannan abu a yi ƙoƙari a yi tackling ɗin shi tun wato bai yi tsanani ba. Wanda yanzu akwai wani anguwa da ake kira Hayi a garin Mangu, ana nan ana ta ƙoƙƙona shi yanzu yanzun nan. Saboda haka gwamnati, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai tambaye ku akan kiwon da aka ba ku na wa'innan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki, kai ne Al'azizu, buwaye gagara misali, ka kawo mana zaman lafiya, ka ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari waɗannan saƙonni, sai da inda matsalar take. A kullum jinin musulmi shi yake da araha, kuma jinin musulmi shi ke tafiya a banza ba tare da an ɗauki matakan da suka dace ba. Ba yau ne ƙabilun Jos suka fara kashe al'ummar musulmai ba gaira ba dalili ba, ba kuma yau ne aka fara kiran hukuma su fito su yi magana akan su ɗauki matakin da ya dace ba. Abin takaici, tun daga kashe-kashe da aka yi a shekarun da suka gabata a cikin gomomin shekaru, har zuwa kan kashe General Alƙali da aka yi, har zuwa kisan gilla da aka yi wa 'yan Tijjaniya matafiya waɗanda suka dawo daga wata tafiya da suka aka tare su aka yayyanka, da kashe-kashen Fulani da aka yi kwana-kwanan nan ba da jimawa ba, da wannan kisan, har zuwa yanzu ba mu ji wani tsayayyen mataki da gwamnati ta ɗauka ba akan mutanen da ke aikata wannan ta'addanci. Abin tambaya a nan shine, tsakaninku da Allah, shin zai yiwu da za a kaddara cewa Kiristocin Arewa aka yi wannan kisan da wannan ta'addancin, gwamnoninmu na Arewa gaba ɗaya su haɗa baki su shiru sai 'yan tsirari? Wanda ni 'yan tsirarin ma ban ji wanda ya fito ya magana ba har yanzu, saboda shi gwamnan Plateau ɗin da ya faɗi magana da aka ce maganganu ne ba haka suke ba. Haka sauran jami'ai na gwamnati, 'yan majalisu, sanatoci da sauransu, dukkan wani mai faɗa a ji a gwamnati, kuna zaton zai yi shiru? Haka malamanmu na addini su ma sun yi sanyi. Wace irin zabura suka yi akan wannan abin cikin karatukan su, duk da ke huɗubobi Juma'a bata zo ba tukunna? Kuma ba za a jira a ce sai lokacin karatu ba. Daga lokacin da abin ya faru, malamai duka da wayoyi a hannunsu. Yana da kyau a ce malamai sun fara sakin saƙonni kafin, wato takaitattun saƙonni, kafin kuma su zo su faɗi da bayani a wajen gabatar da karatu. To sai dai matsala, in ma an yi magana ɗin, wani mataki ake ɗauka? Haƙiƙa wato solobiyancinmu ya yawa, rashin sanin kanmu ya kai matuƙa, hatta kai ga an raina mu, jininmu ya zama kamar jinin kiyashi, ana kashe mu ba tare da kowa ya damu ba. Abin haushi, inda a ce Kiristocin Arewa aka yi wa wannan kisan gilla ɗin, da yanzu ka ji manyan kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauka, amma shiru kake ji. Wani lokacin yin shiru akan kashe musulman Arewa ba shi da alaƙa da cewa kafafen yaɗa labarai na duniya dan an kashe musulmi ne. Wani lokacin haka ne, wani lokacin kuma rashin ɗaukar mataki daga manyanmu ne. Waye daga cikin gwamnonin Arewa aka ji ya je ya hira da BBC, hira ta musamman akan wannan abin cikin harsuna daban-daban? Waye je tashoshi waɗanda suke magana da harsuna daban-daban na Afirka ya je ya magana akan haƙƙin waɗannan mutane da aka kashe? Waye je? Daga cikin wayewa a ce manyanmu waɗanda suke da haƙƙin magana su jira sai wani gidan talabijin ko wani gidan rediyo ya zo ya ji ta bakin su. Su da kansu za su nema, in ma mai zaman kansa ne, su je su sayi fili su biya domin su isar da sako akan kisan gilla da ake waɗannan bayan Allah. Abin takaici, a jiya ɗan uwa ya turo min wani wato rubutu da wani ɗan uwa a Facebook cewa ya yi magana akan wannan kisan gillan da ake wa al'ummar musulmai, amma abin takaici Facebook ya share wannan rubutu, ba a bashi izinin ya. Wannan fa saboda an kashe musulmai ne, saboda an kashe musulmai. Da haka dole ne musulmi su farka daga wannan gafala, mu tashi mu kwaci jinin ƴan uwanmu, manyan su cire kwaɗayi da san duniya. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan batu na gaba, shine batun musayar fursunoni da tsagaita wuta na tsawon wata guda. Bayan watanni da aka ɗauka ana fafata yaƙi tsakanin dakarun Falasɗinawa da sojojin Isra'ila, wanda hakan ya bayi ga salwantar rayuka da dama tsakanin fararen hula da sojojin Isra'ila, wanda zuwa yanzu aka ce an kashe sama da mutum 25,000 tsakanin wato mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula na Falasɗinawa, tare da raba kimanin mutum miliyan 2 da mahallansu ta hanyar tursasa musu yin gudun hijira, gami da raunata adadi mai yawan gaske, tare da halaka sojojin Isra'ila masu yawa waɗanda adadinsu ya tafi ya haura 5,000, in aka ce ya tafi 10,000 kada ka yi mamaki, gami da lalata musu tankokin yaƙi sama da 1,000, gami da janyo musu mummunar asara ta makamai masu yawa, gami da jaza musu faɗawa cikin matsalar tattalin arziki, tsadar rayuwa da sauransu.
Duk wannan yana cikin asarorin da aka tafka a cikin waɗannan watannin a cikin wannan yaƙi. Bayan taurin kai da tarjiya da Isra'ila ta yi da cin alwashin da Benjamin Netanyahu ya yi na cewa su fa ba za su ja da baya ba, babu abin da zai sa su tsagaita wuta har sai sun biya buƙatarsu, shi ne har sai sun ga bayan Hamas. A ƙarshe dai Isra'ila ɗin ta risinawa sharaɗin Hamas, ta yadda ta karɓi sharaɗin da Hamas ta gindaya mata domin a yi musayar fursunoni. Wane sharaɗi ne Hamas ta gindaya? Sannan mece ce buƙatar Isra'ila tun asali wacce ta janyo Hamas ta gindaya mata sharaɗi? Isra'ila na da buƙatar a yi musayar fursunoni. Ta tallata wa Hamas yiwuwar a yi musayar fursunoni ba ɗaya ba ba biyu ba. Kamar yadda Antony Blinken a ziyarar da ya kai Isra'ila ya wuce wasu ƙasashe irin su Cairo a Egypt da ainihin ƙasar Qatar da Turkiya, duka sun bujuro da buƙatar wato a yi musayar fursunoni. Inda dakarun Hamas suka rufe ido da toka suka ce sam ba su amince da wannan buƙata ba sai an bi sharaɗin da suka gindaya. Wane sharaɗi ne? Sharaɗin shi ne tsagaita wuta, tsagaitawa ta dindindin. Ba za su taɓa yadda a ainihin wato yi musayar fursunoni ba sai dai in Isra'ila ta yadda ta tsagaita wuta, tsagaitawa ta dindindin. Wannan shi ne sharaɗin Hamas wanda Benjamin Netanyahu ya yi facakali da wannan sharaɗi. Duk da yake su ma daga ɓangaren Isra'ila sun gindaya nasu sharaɗin na yiwuwar su janye dindindin daga wannan yaƙi da suke a Gaza. A cewar su za su janye daga Gaza janyewa ta dindindin, amma bisa sharaɗin Hamas su ajiye makamansu, manya da jagorori na Hamas su fice daga cikin Gaza su bar yankinsu ko kuma a kore su kamar yadda suka faɗa, sannan a yadda cewa su ne za su tsara abin da ya shafi tsaro a cikin wato ko Falasɗinu. Wannan shi ne buƙatar Isra'ila wanda Hamas ta yi facakali da wannan buƙata, ba ta amince ba. Buƙatar Falasɗinawa wacce ta kusan biya, wanda ina tabbatar muku yanzu ƙasashen Turai duka hatta Majalisar Ɗinkin Duniya sun amince a biya wannan buƙatar, shi ne kafa ƙasar Falasɗinu. Buƙata ce da ƙasashen Turai da su ne iyayen Isra'ila suka amince da ita. Rasha ta goyi bayan hakan, China ta goyi bayan hakan, duk wasu ƙasashe da kuka sani daga cikin ƙasashe, kai asali ma akwai ƙasashen da suka daina tallafa Isra'ila irin su Spain, kowa ya riga ya san mece ce Spain a wato a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, haka zalika wani ɓangare na Latin of America da sauransu kamar Afirka ta Kudu da sauransu, da dai wasu ƙasashe da irin su Belgium da sauransu waɗanda suka ce sun janye daga tallafa Isra'ila da waɗanda suka daina siyan mata da makamai. Duk a cikin wannan yanayi ƙarshe Isra'ila da ta ga uwar bari ta yadda ta karɓi sharaɗin da Hamas ta gindaya mata, amma ba gaba ɗaya ba. Ma'ana ta yadda za ta tsagaita wuta, za ta dakatar da yaƙin da take yi da Falasɗinawa, ma'ana za ta dakatar da hari kan gidaje da kashe fararen hula tsawon wata guda, ta yadda za a yi amfani da wannan lokaci wajen yin musayar fursunoni. Jaridar Reuters ta wallafa cewa an mayar da hankali kan batun tsagaita wuta na tsawon wata ɗaya. Birnin Doha da Cairo da Jerusalem, Isra'ila da Hamas gaba ɗaya sun amince gabaki ɗaya da ƙa'idar musayar fursunoni wanda za a gabatar a cikin wato tsawon lokacin tsagaita wuta na wata ɗaya wanda zai gudana cikin tsawon wata guda. A cewar jaridar Reuters, duka su biyun, ma'ana Isra'ila da Hamas, suna shiri kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙi na har abada, in ji wasu majiyoyi guda uku wanda wannan jarida ta Reuters ko kamfanin dillancin labarai na Reuters ya dogara da waɗannan. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, kamar yadda muka gaya muku Isra'ila ta risina wannan sharaɗin na Hamas ne bayan gajiyawarta wajen cimma manufofinta. Sai dai yanzu abin da ya rage wani lokaci ne an sa rana, ranar da za a fara gudanar da wannan, daga ranar da wannan tsagaita wutar zai fara aiki domin fara musayar fursunoni. Sannan su waye za a yi musayar fursunonin, wane fursunoni za a yi musaya, shin musaya ce zallar fararen hula za a yi ko kuwa akwai sojojin Isra'ila da ke hannun Hamas da kuma dakaru na Falasɗinawa da ke hannun Isra'ila? Shin za a faro da wato waɗanda suka fi jimawa kamar yadda aka yi a baya, sannan a zo kan waɗanda suka biyo bayansu, ko kuwa a'a za a ɗauko iya waɗanda aka ɗauko ne? Duka waɗannan za su fito a cikin jawaban da za su iya biyo baya na wato ko sharuɗan da aka gindaya domin gudanar da ita wannan tsagaita wuta ɗin ko wannan musayar fursunoni ɗin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.